Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana. Allah wadai da kuɗin Ali Nuhu da na Rarara da na Naziru Sarkin Waƙa. A karon farko an tona asirinsu a kan rashin lafiyar Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa, wanda a yanzu haka wani daga cikin jarumi a masana'antar Kannywood ya fito ya wani bidiyo wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin ya ji abin da ya bayyana da kuma irin tona asirin da ya yi a kan rashin lafiyar Malam Na Ta'ala, wanda Ali Nuhu da Dauda Kahutu Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa aka bayyana cewa ba a ga amfanin kuɗinsu ba, domin a yanzu haka Malam Na Ta'ala yana cikin wani hali. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku wannan cikakken bidiyo ku saurara domin ku ji abin da ya faru a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, babbar magana. A karon farko an tona asirin Rarara da Ali Nuhu da kuma Naziru Sarkin Waƙa. A yanzu haka an bayyana cewa in dai hidima ce a masana'antar Kannywood ta rashin lafiya, bai kamata a ce 'yan Kannywood suna fitowa su nemi taimakon jama'a ba, kamata ya a ce a junansu su ringa magance matsalolinsu, domin Allah ya wadata wasu daga cikinsu da arziki. Idan aka ce Rarara, aka ce Naziru Sarkin Waƙa, aka ce Ali Nuhu, to ko su su kaɗai sun isa su ɗauki nauyin jinyar Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa. Sai dai kuma a halin yanzu ba su yi haka ba, kamar yadda Abana ya fito ya tona musu asiri a kan lamarin, domin a yanzu haka shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani shi ne ya taimaka masa. Ga wannan bidiyo ka saurara domin ka ji abin da ya bayyana dangane da Rarara da Ali Nuhu da kuma mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga wannan cikakken bidiyon ka saurara.
Shugaban ƙasar Nijar, Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi. Ka yi abin da shugabanninmu na Najeriya ba su yi ba, wanda kai na tabbatar da cewa kai mutum ne mai imani, mutum ne mai tausayi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, lokacin da Malam Na Ta'ala ya kira ni a waya, ina Numan, na je Adamawa Numan, da na ji muryarsa sai da na yi ƙwalla, da ƙyar yake mun magana, ba na jin shi, ba ni da lafiya, ba na, na ce ha, na bar abin da nake a Numan, na shigo Maiduguri, an riga da an kai shi gida Potiskum. Muka yi waya, ya ce ba sai na zo ba, amma ga halin da yake ciki. Na ce to malam, ina 'yan Kannywood, ina Rarara, ina su Sarki Ali Nuhu, ina su Naziru Sarkin Waƙa da suke nunawa su kaza ne su kaza, ina su waye su waye? Sai ya dariya ya ce mun ba na kenan, ka fa san mutanen mu. Ya ce bari na turo ma list ɗin waɗanda suka ba da gudunmawa. Na kalli list ɗin, su Mai Shadda, su Abdul Ahmad sun babbayar daidai gwargwado wasu, amma wanda nake expecting su za su bayar da gudunmawa, wanda za su iya ɗaukar responsibility rashin lafiyar nan gaba ɗaya, amma abin mamaki ba su yi ba. Amma idan biki ne ko wani abu ne na show off inda za a nuna za a saka shadda a yi waye, nan ne. Haka muke, haka muke masana'antar mu. So ya ce ya tura min list ɗin, na kalla, na yi bidiyo, na yi godiya. Sai ya ce min ba na kuɗin da ake buƙata na neman lafiya ta fa da yawa. Da ya min lissafi hankali na ya tashi. Kai ƙarshe ina gaya muku, matata sai da ta yi ƙwalla ta yi kuka. Na ce mata in Allah ya da lamarin Ubangiji ba za a gagara ba. Na ce malam, zan yi ma bidiyoyi. Ya ce ba damuwa ba na. Na yi bidiyo na farko, na yi posting. Na yi bidiyo na biyu, na yi posting. Ina yin bidiyo aka sake kawo shi, da yake allura, iya allura ƙwaya ɗaya ma akwai guda ɗaya wanda 250,000, banda magunguna, banda waye, banda expenses, banda kaza. So kuma kar ku manta ina magana da Baba Ari ba. Baba Ari ma yana ce min bana Allah ya saka ma da alkhairi, za mu ci gaba da duba yadda al'amarin yake, kaza kaza kaza. Kwasam Da na yi bidiyo ɗaya sai aka ɗan fara tura mar gudunmawa. Kuma alhamdulillah, Malam Na Ta'ala ba mutum ne wanda yake ɓoye al'amarinsa ba. Yana kira na ya ce, "Bana wane, wani ya tura 100,000 kaza, ya ce bidiyon ka ya gani ya tura, Allah ya saka ma bana." Ina, "Malam, ba sai ka kira ni ba, wannan fa rayuwarka, mu fa yanzu lafiyarka muke nema." A haka a haka, duk da haka dai muna yi, muna rakawa da addu'a. Alhamdulillah, kawai sai al'amari ya faɗo kunnen shugaban ƙasar Nijar. Kuma waɗanda wato yaransa, yaran Cani wanda suka tura bidiyon nan ya je ga shugaban ƙasar Nijar Cani, Allah ya saka muku da alkhairi. Baba Ari, jaruminmu Baba Ari, kun san dai Baba Ari ko? Baba Ari, Allah ya saka ma da gidan aljanna. Kamar yadda ka jajirce, ba sai na faɗa irin gudunmawar da ka bayar ba. Abin mamaki, shugaban ƙasa da kanshi suka yi waya da Malam Na Ta'ala. Malam ya kira ne na faɗa mai, na ji daɗi. Ƙarshe shugaban ƙasa ya tura saƙo, wanda alhamdulillah wannan saƙo wanda ba sai na fito na ce kaza ba, kuma in Allah ya da wannan saƙo da shi malam zai yi amfani har duk wani abu da ake buƙata na ɓangaren lafiyarsa. To jama'a, ni abin da nake magana a nan shine, ina 'yan siyasanmu na Yobe, ina Mai Mala Buni, ina waɗanda Malam Na Ta'ala ya ba su gudunmawa a siyasa lokacin da yake da lafiya? Abin kunya, abin kunya, har wani ma daga cikinsu wai dan malam ya saka manyan kaya ran Juma'a da familin shi, ya yi bidiyo ya yi godiya, wai har wai ɗaya daga cikin 'yan siyasan Yobe wai yana cewa, "A haka za mu taimake ka, kana saka kaya kana godiya, kana nuna ka samu lafiya." Ku duba rashin imani ba, ku duba rashin imani ba na ɗan siyasa. Kuma gwamnan jihar Yobe, ka tura miliyan 2. Gwamnan jihar Yobe, gaskiya ba zan ce mun gode ba. Dalili, naira miliyan 2 ba ita ce malam yake buƙata ba, ba abinci ya ce zai saya a gidansa ba. Rubutu kawai za ka yi da biro da takarda, a ɗau nauyin magunguna. Shiru dai, wanda mana ne mai shiru dai. Falmana, akwai magunguna da ake buƙata da responsibility, akwai abubuwa da yawa, expenses. Muna expecting Mai Mala Buni, yadda kuka daɗe kuna tare da malam kusan shekara 27, muna tunanin za ka ɗau nauyin al'amarin. Shiru, gwamnatin Najeriya shiru. Yanzu sai dai Malam Na Ta'ala, in ma abin ya zo da ƙaran kwana ya mutu kenan. To amma abin mamaki, wanda yake wata ƙasa, shugaban ƙasar wata ƙasa mai imani, mai tausayi, wai abin kunya ma a haka wai Rarara yake fitowa yake zagin shugaban ƙasar Nijar. Na rantse da Allah, Rarara, yanzu muka fara da kai, yanzu muka saka kafar wando ɗaya da kai, tunda kai tantiri ne, kai mara kunya ne, baka da kirki. Wallahi tallahi, duk wanda kake waƙoƙi kake tallata su, Olore Tore, waye waye, wallahi tallahi ko kafar ko takalmin Cani ba su kai ba. Tunda ai shugabanci ana buƙatar imani, ana buƙatar concern, babu. Mu ne 'yan kidnapping a Najeriya, mu ne 'yan Boko Haram a Najeriya, mu ne kaza, mu ne insecurity, mu ne yunwa, mu ne bara, mu ne kaza. A haka kake fitowa ka yi waƙa ka ce wai ƙasar mu tana cikin kwanciyar hankali, muna cikin walwala talakawa. Wallahi wallahi, 'yan Nijar, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan Nijar, tsakaninmu da Nijar, wallahi ba wanda ya isa ya raba Najeriya da Nijar. Kai, yau idan aka ce za a raba alaƙar Najeriya da Nijar, to ku tabbatar da cewa ni Nijar zan yi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawwa, saboda na fuskanci ƙasar nan babu wai da Allah mu yi wa kanmu adalci mana. Da haka muke? Wannan wace irin rayuwa ce? Ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani mahaluki da ya isa ya ce ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba. Wallahi mu yanzu a arewacin Najeriya mutum ɗaya ne ya rage mana, Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Duk abin da ka faɗa mu da shi za mu yi amfani, saboda mun fuskanci kai ne shugaba mai nagarta a yanzu. Amma ko da yake ku ci gaba da bibiya ta, ba na so bidiyo na yanzu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko, na san ka ji abin da Bana ya bayyana dangane da lamarin da yake faruwa tun daga farkon rashin lafiyar tasa zuwa abin da ya faru a halin yanzu. Domin a yanzu haka mutane da yawa sun yi Allah wadai da jaruman Kannywood akan abin da suka aikata. Sai dai kuma a halin yanzu mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, bisa irin gudunmawar da ya bayar akan rashin lafiyar Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa. Domin a yanzu haka mutane da yawa a cikin Najeriya suna Gode masa bisa abin da ya yi. Haka zalika mutane da yawa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar su ma suna yaba masa bisa irin wannan namijin ƙoƙarin da ya taimaki jarumin Kannywood. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.